Zaman lafiya. Yau kuma wani shafi ne da ya dukkanin jinjina ne da godiya a fannin maza, kuma su ci gaba da ƙoƙari da himma akan abubuwan da ake da ƙara su dare da rana. Ɗa namiji yana cikin wani hali da ake fama da shi yanzu, duk ana rikicin abin da za a ci ne da sauran abin da za a lura da iyali da tufatarwa, ba bayanin a tara kuɗin abun amfani da sauransu ba. Amma yau dai ga abin da ya kamata ya sabida damuwoyi da sauransu, kai kaɗai tun da safe zuwa rana zuwa dare zuwa ƙarfe 9 duk kana ta cuku-cukun abin za ka samu ka biya wa iyalanka buƙatunsu da sauran 'ya'ya. Kaga dole a jinjina muku kuma sannan a yi muku zage dare da rana kuke yi a kan iyalanku. Tarbiyyar ga wannan, ga wannan, ga wannan, amma hakan baka ma gama ta tirim ta ji na jiran kai ma ka dawo, ita ma ka biya mata nata buƙatun. To ga hanyoyin za a ba da fa'idodi masu kala daban-daban wanda za su amfani al'umma baki ɗaya ta wannan hanyoyin da za a bi domin a magance irin wannan matsaloli da suke iya addaban maza da mata. Wannan sirri ne mai ƙarfi kuma mujarrabi, kuma sannan mutum a yi ƙoƙari a jarraba kuma a bi inda yake domin ya amfani 'yan uwa mata baki ɗaya. Ga hanyoyin za a bi domin a samu wannan nasara kuma a samu cigaba da ba da gudunmawa 100%. Wannan jinjina ce a dukkan ɗa namiji, jarumi ne, sannan kana yiwa mata ɗaya ne ko biyu ne. To ga abin da za ka haɗa domin samun in dai ya rage sauran minti 10 ka hau gado. To ga hanya za ka bi ko minti 15, to ga abin da za ka haɗa kuma ka haɗa insha Allahu an samu nasara kuma an samu ƙarfin jiki da kwanciyar hankali. Abin za ka nema shi ne farko dukkanin kowa da ya san citta da ya samunta a gun masu kayan gwari. A samu ɗanyarta, ka samu ɗanyarta ɗan dama sai ka ɗan yayyanka ta, ka yayyanka ta, sai ka shanya ta, ka tabbatar ta bushe ta yi gari. Sannan sai ka daka ta ɗan yi laushi dai haka, ba ta yi gari sosai ba. Abin za ka nema bayan hakan ne ka samu ruwa kan misalin kofi guda. In ka samu ruwa kofi guda, sai ka samu wannan citta sai ka zuba ta a ciki. Sai ka sa ta kan tukunya, sannan ka jira ta dahu, ta dahu, ta dahu, ta dahu. Kamar misalin ruwan yana kofi 2. To bayan ya ɗan dahu ya ɗan ragu, sannan sai ka ɗaga gun masu kayan koli ko kuma ce masu kayan gwari, sai ka ƙara samun ɗanyen lemon tsami. In ka samu ɗanyen lemon tsami, shi ma kai sai ka raba shi biyu. Bayan ka raba shi biyu, sai ka matse ruwan, ka ɗauki rabin ma ka matse. Bayan ka matse shi, Allahu Akbar. Sannan sai ka samu zuma, sannan zuma farar saƙa. In ka samu farar saƙa mai kyau, sai ka zuba a cikin wannan ruwan tin naka. Za mu ce misali ba ti ba dai, amma dai ka samu da ka ɗiba daga farko citta ce kuma sannan ga lemon tsami, sannan ga wannan, sai ka samu zuma misalin cokali ɗaya, sai ka gauraya. In ya wuce saura minti 10 ka kwanta da ka kwanta kan gado ko minti 15, sai ka sha. Bayan ka sha, gobe sai ka ba mu labari. Sannan Hajiya kuma da aikin da kai na wahalar sauransu da in ka zo kanta ita ma ruwanta da ka je ka sha wahala ka isa wani damuwa suke damun ka, duk ba damuwarta ba ne. Damuwarta kai wancan hakkin da yake kanka na biyan buƙata. Muna kuma tunatar da ku shi ne wannan sirrin da aka amfani da shi a dukkan ɗa namiji. Wannan haɗi ne mujarrabi kuma garanti da yardar Allah. Muna ba da shawara bayan ka jarraba ka biya ɗan uwan da musulmi baki ɗaya. Wannan channel tamu mai albarka Ya Salam TV da sau daga naku ɗan Isa ɗan uwanku Ishaqa mai Annabi Ya Salam. Insha Allah zan ba da gudunmawa 100% akan lafiyar ku da take iya damun ku. Akan wani ciwo da ya fiye addabar 'yan uwa maza da mata akan wai sanyi, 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 sanyi. Kowa ya ce sanyi, kowa ya sai sanyi. Eh, ciwo ne ba ƙarami ba kuma yana da illa inda baka taɓa tunani ba, kuma iya tasiri a dukkanin jikin ɗan adam. Sai yana haifar da abubuwa da yawa. Shi sanyi ne in ya riƙa yake komawa ciwon daji. Mutane ba su iya fahimtar haka ba. Haka zalika kuma akwai sabon da ke haifar da shi kuma ciwon shuga. Dukkan ba wanda baka sani ba zai iya affecting ɗin wasu cututtuka daban-daban da baka taɓa tsammani ba. To ga shawarwarka dan ba da ku kuma da tunani da nazari da muke yi akan lafiyar al'umma. Da zarar mun faɗa, mutum ya tsaya ya saurara, ya kashe kunne ya ji abin da muka faɗa, sannan ya je ya aikata. Sannan kuma ko mace ko namiji, duk wanda ya san yana da problem na infection, sanyi, sanyi, to ya jarraba wannan. Sabida ka samu kuma ba kuma bayan abin yana da abu zuwa guda biyu zuwa uku, abu uku zai ƙara maka. Akwai ƙarfin gaba miji, mace kuma yana mata maganin saurin kawowa ita ma.
Haka namiji shi ma yana maganin saurin releasing. Duka a cikinsu duk wanda ka yi amfani wannan abin, in dai ka haɗa shi, na ka haɗa shi, ka ɗauki tsawon lokaci kana yin sa, insha Allahu za a samu waraka. Sai abin da mutane ba su gane ba, duk maganin za a baka na duniya, in dai akan matsalar sanyi ne ko akan wata matsala a kan na ƙarfin gaba ko na saurin kawowa ko saurin kawowa, duk abin da ka yi amfani da su abu ɗaya zuwa biyu, in dai baka magance maganin saurin sanyin jikinka ba, to duk abin da za a baka ba zai ba short minute da ya ƙare zai na amfani a gare ka. Wani mutane ku sani, sanyi shi yake hana ga mutum yana hawo saduwa da iyalinsa ba zai wuce minti 3 ba, minti 2 ba, jarumin gaske na gaya minti 5. To ina namiji yake a nan gun? Sai ga ta faɗa na mata ya karsa me yake haifar da haka. Kuma abin da mafi yawanci yana haifar da haka kuma yana kawo rabuwar aure da dama. Za ga wasu kuma ya kai suna yin biya kansu buƙata ta hanyar wannan kansu da kansu. To Allah dai ya kiyaye da wannan bala'in da ake ciki da rahin zuciya namu na maza da ba sa iya ƙwarewa su nemi maganin ƙara lafiyarsu da sauransu. Muna ba da shawara ga dukkanin ɗan uwan da ya san yana da problem makamancin irin wannan, to ya ƙoƙari ya kiwon lafiyarsa, ya kare lafiyarsa da yardar Allah, kuma Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wannan shine shawarar da zamu ba ku, kuma sannan a taƙaita bin hanyoyin da za a bi domin a samu lafiya. Ku ci gaba da bin wancan ta mai albarka, insha Allah za mu ci gaba fa'idodi masu amfani da kuma ƙara lafiya daga naku ɗan uwanku Ishaq Mai Annabi ya salam. Sannan ba da gudunmawar yanzu akan abu biyu zuwa uku akan ƙarancin maniyyi, haka kuma ɗaukewar masa mata da maza duk yana yi, haka kuma da rashin ƙarfin sha'awa da sauransu. Duk ka amfani da wannan fa'idar zai baka abubuwa da dama. Ga abin da za ka nema, dukkaninmu kowa ya san ayaba. Haka zalika kowa ya san tumatur. Haka zalika kowa ya san zuma ƙwanja biyu uku. To ga yadda za a yi kuma haɗa hinarcin, ba kowa san yadda ake haɗawa ba. To zan ba da shawara kuma a jarraba wannan ɗin. Sannan ka samu tumatir kamar ƙwaya ɗaya ƙato, asalin fiyo tumatiri mai kyau. Ka samu ayaba guda biyu manya, ba plantain ba, asalin fiyo ayaba da ake ci mai zaƙi. Sannan ka samu blender, sai ki sa a ciki ayaban nan kika yanka ta ki sa ta, sai ki blending ɗinta. Haka zalika ki samu tumatir nan ki raba shi biyu, ki raba shi kashi huɗu, sai ki zuba ya ciki, shi ma ya blending ɗinsa. Bayan ya blending ɗin nasa ya zama, sai ki samu ruwa kamar ɗan kaɗan dai madaidaici ki zuba ciki domin a ɗan samu wadataccen ruwa ta yi blending ta gaurayu ta gaurayu. Sai ka samu matacin koko da Hausa, ko mu ce maki rariya ta tace abu, sai ka samu ka tace ruwan ake so. In ka samu asalin tsurar ruwan, in ka matse ruwan ya zuba ya tara cikin wannan kofi ɗin, misalin kofi ɗaya, sai ka matse ya taru, sai ki samu zuma cokali 2, asalin zuma farar saƙa. In ka samu zuma farar saƙa ki zuba ciki, ki diluting, ki diluting, ki diluting ɗinsa da sassafe ba ka ci komai ba. Sannan sai ka ɗauki wannan, kai brush ka wannan ɗinka, kar ka ci komai, sai ka ɗauka ka sha. To in dai ka sha wannan, ki ɗauki tsawon sati 2 ko 3 ko ka sauke sati 2 ko 3. In dai matsala ce ta saurin kawowa da ƙarancin maniyyi da rashin kuzari da rashin ƙarfi, jikinka ma sai ka gane ka samu lafiya. Sannan bayan ka samu wannan ka yi shi, sai in baka shawara sauran 'yan uwa su ma ka san da su, su ma su amfana. Shi ne sirrin wannan maganin namu, taimakon da muke yi wa al'umma. Kuma muna tattare mutane masu kiran mu akan waya don su tambaye mu kaza da kaza. Ba shi ne mafita ba. Ka yi mana comment a comment section, za mu yi maka reply ɗin insha Allahu ta wannan. Amma wai ka kira mu akan number mu ƙara maka wannan, duk kana wahalar da kanka ne. Yana muke baka shawara in ka zauna ka ɗauki biro kana rubutawa. In mun yi wani abu ne ka mana comment section ka tambaye mu mun baka amsa. Saboda abu ne mun rinyi kala kala daban daban. Saboda littattafan na a cikin drawer su nan ga su nan akan lafiyar 'yan uwa muke ta nazari da binciken muka ƙarfi a kai. Saboda ina ga hanyar da za mu taimaki 'yan uwa da sauransu. Muna ba da shawarar sauran 'yan uwa, duk wanda ya kalli wannan ya ɗan uwansa sannan kuma ya share zuwa group ɗin social media irin su WhatsApp, Instagram, Telegram da sauran su. Sannan kuma ta da yawa like da subscribe da mu ci gaba da samun abun da muke shiga a kowane hali. Sannan mata da 'yan uwanmu da yawa na rahama shine abin sadaka wajenmu, kai masa salati. Sannan kuma ka yi mana addu'a, Allah ba mu ƙoƙarin ba da taimakon 'yan uwa kuma da kuma na taimake mu baki ɗaya. Shi ne ga abin za ka yi na tsawon lokacin. Wassalam, a huta lafiya.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku sambaɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.